Assalamu alaikum jama'a. To ga shi nan gwamnatin tarayya ta fara sanarwa za a samar da aiki, wato na jirage kenan, za a fara aikin jiragen ƙasa, za a fara yin wannan ayyukan inda za a samu wannan isasshen jiragen ƙasa wanda aikin zai sama mutane aƙalla za a iya samun mutane za su yi aiki a wannan ƙarƙashin wurin sama da 250,000. Sannan kuma duk wanda ke aiki a wannan gurin za a biya shi ne daga 150,000 abin da ya sama kawai, babu ƙasa da haka. To wannan aiki yana da kyau haka idan aka yi su. To amma problem ɗin shi wannan aikin layin dogo da kake kallon sannan sai a fara shi, mutum har ya sauka ba za a gama aikin ba. Idan kuma ya sauka, aikin ya tsaya kenan. Yanzu Buhari ne kawai wanda ya yi ƙoƙarin wannan abu wanda aka fara yin sa daga Kaduna, aka yi aka takura aiki, aka yi sa a ƙanƙanin lokaci, wanda ake ɗauka daga nan Abuja ake zuwa Kaduna. Shi ma iyakacinsa kenan. Kuma ya kamata a ce jirgin at least ya kamata a ce ringa zuwa Kano. A gani? To wani nan Buhari ba ƙaramin ƙoƙari wannan ba. Sannan kuma ya zo ƙaddamar da wani aikin, ya ce wai shi ma titin dogon za a ringa yi, wai za a ɗauka kuma daga Kano za a shiga har Nijar. To wani aikin an ƙaddamar da aikin aiki, amma har yau ina ga aikin ba a gama sa ba. Amma bar aikin ma ba a ma maganansa. To ba wai aikin ba ne ba a yi ɗin. Su wannan mutanen suna ƙoƙarin sawa a yi aikin, amma me, ba sa bibiyan aikin su ga a'a ana aikin ne ba aikin ne, ba sa bibiya. Duk wanda zai ci gashi ya ba da aiki, har gashi nan ka za ga an ƙaddamar da aiki, an yi aiki, amma aikin kuma ba a gamawa. Shi ne babban problem ɗinmu kenan, aiki ne za a ba da shi amma ba a gamawa. To dai Allah sa mu dace kawai.